Wani ya taba zuwa ya zo ba da taimakon, wai shi mai tsoron Allah irin da ikhlasin nan, ashe ya manta kuɗin, akwai canji da ya sai ɗata, da ya sai wane ne, ya sai lemo nan yan 50 50 da goma goma ce a nan tumus haka, ba tafi 200 ba, zai ɗauka ya miƙa can, kuma ashe yan dubu dubu ne. To ya manta, da ya zo kawai sai ya miƙa hannunsa haka, ya tukwikwiyo, ya tukwikwiyo, ya dunkule, sai irin wai kar ma a game, sai ya jefa a cikin akwatin. Sai da ya koma gida ya ce matarsa ta ɗauko masa kuɗinsa aljihu, da ta duba sai ta ga 'yan goma goma, 'yan ashirin, 'yan ashirin ashirin. Ya yi shiru, ya ce yanzu mutanen nan 10,000 na jefa musu. Na san me ya ce? Allah ya isa. To abin ya ce bil munasaba, kun ga wani abin da mutumin ne yake yi, wannan turanci fa yake yi, ko kun san da haka? Turanci ne wannan, makale-makalen turanci ne. Ina so ne in ga me ya ce Allah ya isa ɗin da turanci, sai na ga ya yi haka. To wato abin da ya dame ni ne mamaki, ni ma na yi dariya kamar da kuka dariya. To a waye Allah ya isa? To kaga wannan bai da lada, wato gani yake mai karɓan taimakon ya cuce shi kenan. To ku gyara niyyar ku, bai kamata ya Allah ya isa ba.